Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dada mu bayan wani ɗan lokaci da muka ɗauka ba ma aiki a tashar mu ta Alfurqan Wal Huda TV. Duk wanda yake biye da mu zai ga aikin mu ya fara ja a 'yan kwanakin nan a tashar mu Alfurqan Ta'lim TV bisa wasu canje-canje da muke so za mu yi wa tashar mu ta Alfurqan Wal Huda TV. Muna godiya ga Allah Subhanahu ta'ala wanda ya badatar da mu, ya ba mu lokaci wajen yaɗa ayyukan alkhairi. Shiri na farko da za mu fara gabatar muku a dawowar mu a yau shine batun ambaliyar ruwa, wanda mun kawo muku shirye-shirye da ɗan dama a kai a tsakanin abin da ya faru a wasu ƙasashe da abin da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya, inda mun ji cewa a ƙasar Sudan an yi wata mummunar ambaliyar ruwa wacce ta bayi ga rasa, wato rushewar gine-gine da asarar dukiya mai yawa. Haka a ƙasar mu Najeriya mun kawo muku wasu sassa na ambaliyar ruwa da suka faru, cewar musamman a jihar Jigawa an samu ƙauye guda ya tashi ba mutum ko ɗaya a cikin ƙauyen, gabaki ɗaya sun tashi, sama da gidaje 500 ruwa ya ci su. To a yau kuma a cikin wannan shirin za mu ji cewa wata ƙungiyar taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda masibu ta faɗawa mai suna Jam'iyyatul Khairiyya ta ƙasar Sudan ta kai agajin gaggawa ga wani ƙauye da ke ƙasar Sudan sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta ci mutanen garin, amma mutanen garin suka ƙi karɓar wannan tallafi, suka bayarwa da Saudiya wannan ƙungiya kayanta. Menene zafi haka? Za mu ji wannan a cikin wannan shirin a yanzu insha Allah ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin shirin, ga sanarwa kamar haka. Daga yanzu abin da ya sama insha Allah ta'ala, shirye-shiryenmu a cikin nan Alfurqan Wal Huda TV za su canja salo daga salon da aka saba a baya. Na ɗaya, kamar da kuka sani, asalin buɗe tashar mu ta Alfurqan Wal Huda TV an buɗe ta ne domin karantarwa da ilmantarwa. Duk da yake ita ma Ta'alim daga baya haka ɗin ne, kasancewar bayan mun ga cewa rayuwa ta juya, Alfurqan mun shagala da yin abin da shafi labarai, sai muka buɗe Ta'alim da niyyar ilmantarwa. Sai wani dalili ya zo ya ƙara canja al'amarin, Ta'alim ta ƙara komawa ta labarai. To kusan yanzu haka abin zai tafi. Daga yanzu abin da zai ke gudana shine a nan Alfurqan Wal Huda TV za ku riƙa samun abin da ya shafi karatuttuka ne. Akwai karatuttuka da za mu ci gaba da karanta ka gabatarwa da mu da ma wasu daga cikin malamai, za mu ci gaba da kawo muku abin da ya shafi zallar karatuttuka. Sai dai mu sani cewa duk abin da zai zo a cikin Alfurqan a yanzu na karatu, karatu ne da ɗauka ta ce ni kaɗai, ko dai ni ne, in ma wani ne, to ni ne na je na ɗauka, tawa ce ta musamman, ba wai abu ne da yake yawo a yanar gizo ba. Duk inda ka gan shi a yanar gizo, to sai dai idan ɗayan biyu, ko dai wani ne ya je ɗauka a gurin da muka ɗauka, ko kuma ya kasance namu ne ya kwafa yake yaɗawa a social media. Wannan shine aiki na farko da Alfurqan Huda TV za ta ci gaba da yi. Aiki na biyu, abin da ya shafi batun labarai. Za a ci gaba da kawo labarai a nan, sai dai ya bambanta da labaran da za ku ke samu a Ta'alim. Duk abin da ya shafi labaran cikin gida za ku riƙa samun su a ainihin wato ko Ta'alim, Alfurqan Ta'alim TV. Amma duk abin da ya shafi labaran ƙasashen waje, na ce cikin gida ya haɗa da ƙasar mu Najeriya da Nijar, duka za ku riƙa samun su a ina? A Ta'alim, Alfurqan Ta'alim TV. Amma duk abin da ya shafi wato ko labaran ƙasashen waje waɗanda ba ƙasashen Hausawa ba ne ba, to za ku ci gaba da samun su a nan Alfurqan Wal Huda TV insha Allahu ta'ala. Sai dai mu sani cewa labaranmu sun sha bamban da sauran labaran 'yan jaridu. Kawai a bada labari a tashi, labarai ne da dole wani lokacin za mu yi sharhi, wani lokacin za mu fito da wasu fa'idoji, inda wasu darussa da wasu ƙarin bayani da wani ƙarin haske ko da wani abu da zai amfani da mu a addinance ma duk zai shigo ciki kamar da kuka saba. Da wannan nake kwaɗaitar da mu da mu ci gaba da kasancewa da tashoshinmu guda biyu duka, Alfurqan Wal Huda TV da Alfurqan Ta'alim TV. Ina kwaɗaitar da mu saboda alkhairin da za mu ci gaba da yaɗawa a ciki. Jaridar Sky News ta rawaito cewa ambaliyar ruwa a ƙasar Sudan ta bayi ga wato rasa rayukan mutane da yawa, kimanin mutum 112 ne suka mutu, mutum 115. Wannan a lissafin kwana-kwanan nan kenan, banda lissafin baya. A baya mun kawo muku cewa an samu adadi mai yawa na gidaje sun rushe, kusan gidaje sun haura 1000. Mun kawo muku a wani shiri da muka gabatar muku a Ta'alim. To wannan wani lissafi ne da ita Sky News ta yi, iya abin da aka je aka samu a wani yanki kaɗai, banda wasu yankuna. An samu kimanin mutum 112 sun mutu, mutum 115 sun samu rauni, gidaje 34 sun rushe. Akwai wani ƙauye mai suna Wuddu Shafi'ai da ke yammacin yake kudancin ƙarƙashin wata ƙaramar hukuma da ke kudancin Sudan. Wannan ƙauyen ya haɗu da ambaliyar ruwan da ta bayi ga mutanen garin suka gudu, suka fito suke yawo a gari. A halin da ake ciki yanzu suna nan ba gida, Ba sa zaune a cikin gidajensu, sun fito sun yi gudun hijira saboda mummunar ambaliyar ruwa. Suna kwana a tituna da wasu gurare da za su iya fakewa. Kamar da kuka sani, ko a nan idan haka ta faru, mutane sukan fito daga garin ko yankin da suke su koma wani yankin, ko kuma su rarrabe a makarantun firamare da wasu wato gurare waɗanda suke mallakar hukuma ne. To haka ce ta faru ga waɗannan mutane na ƙasar Sudan a halin yanzu. Saboda mugun yanayin da suke ciki ne wata ƙungiya mai bawa mai kula da marayu tare da ba da agajin gaggawa ga waɗanda musiba ta sama da gajiyayyu ta kawo musu ɗauki. Ƙungiya ce mai suna Jam'iyyatul Khairiyya ta ƙasar Saudiya, wacce take ƙarƙashin wasu daga cikin 'yan ƙasar ko kuma ƙarƙashin shugabancin wani daga cikin manyan ƙasar Saudiya ɗin. An kawo musu tallafi na abinci, kwanduna kimanin 1000 na abinci da abubuwa muhimmai waɗanda suke buƙata na tufafi da mayafi sakamakon sanyi da za su iya fuskanta. Sai dai mutanen garin sun ƙi karɓar wannan taimako sakamakon me? Saboda wakilan da aka aiko su raba musu waɗannan kayayyaki sun sharɗanta musu cewa sai sun ɗauke su a hoto. Hakan ce ta sa mai magana da yawun mutanen wannan ƙauye ya bayyana cewa sun ƙi karɓar wannan kyauta saboda wulaƙanci ne a ce sai an ɗauke su a hoto sannan za a raba musu waɗannan kyaututtuka.
دي الإغاثة السعودية يا جماعة.
Taimakon da ƙasar Saudiya ta kawo waɗanda suka cutu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙauyen Wuddi Shafi'i ta koma inda ta fito, saboda an ce sai an ɗauki iyalanmu a hoto sanda ake ba su wannan kyauta, wanda hakan wulaƙanci ne, shi yasa muka ƙi karɓar wannan taimako. Don haka wannan kyauta ta koma inda ta fito, babu wani wanda ya karɓi wannan tallafi.
الإغاثة بسمتها راجعة، ما في حاجة استلمناها من الإغاثة. الإغاثة كلها راجعة. أيوة، غرز كله يرجع.
Daga nan wajen sai umarci masu gadi da kowa ya koma, ma'ana ba za a ɗauki wannan tallafi da Saudiya ta kawo musu. Wannan shi ake kira da suna izza. Hakika wasu mutanen suna da ƙarfin zuciya, ba za su yarda su wulaƙanta ba ko da za ka ba su duniya da abin da ke cikinta. Wannan shine abin da mutanen wannan ƙauye suka yi bisa ƙarƙashin jagorancin wanda kuka ji yana magana. Wannan kuma shine halin shugabanci wanda aka rasa a irin ƙasashenmu na Najeriya. Ya kake gani idan a Najeriya ne wani abu ya faru irin wannan, aka ce an kawo tallafi, wasu daga cikin masu magana, ba wai hukumomi ba ne, ba wani makami suke ɗauke da shi ba, kawai masu faɗa a ji ne na ƙabila suka ce ba za a karɓa ba. Ga abin an sauke an baje shi kamar haka. Tuni mutanenmu ina kyautata zato za su daka waso su kwashe wannan abin, ba za su yi biyayya ba. To amma su kaga sun koma, hatta waɗanda za su yi aikin abin sun juya, babu wanda yadda ya karɓa saboda an ce sai an ɗauke su a hoto. Ga dukkan alamu mutanen suna da kishi, hakan ne yasa suka ƙi yadda su bar matayensu, kasancewar a ɗabi'a in za a yi irin wannan rabon mata ne suke zuwa su yi layi da yara ana ba su, su kuma suna godiya. To abin tambayar anan shine, menene yasa wannan ƙungiya tare da girmanta take so sai mutane sun zo sun yi layi ko kuma sai an ɗauki hoto yayin da ake raba wannan tallafi, ko mu ce wannan agajin gaggawa da aka waɗannan mutane da ambaliyar ruwa ta ci su? To kowa riga ya san wannan abu ne a fili, amsar ba ɓoye take ba. Duk lokacin da za a raba irin wannan abun, abu ne da za a raba bisa wakilci. Waɗanda suke jagorantar ƙungiyar zaka samu ba su ke zuwa ba, wakilai suke turowa. Sannan su kansu shugabannin ƙungiyar da yawa zaka samu ba mutum ɗaya ba ne. Wataƙila jama'a ce za ta haɗu ta yi gidauniya kamar dai irin abin da muka yi. Magana ta gaskiya, idan aka samu irin wannan, to babu wata hanya da za a tabbatar da cewa ainihin wannan saƙo ya kai ga waɗanda aka ba sai ta hanyar ɗaukar hoto ɗin. Saboda wani lokacin aka ba da wakilci akan samu cin amana ya shigo ciki. To kaga idan ya kasance akwai irin wannan matsala ɗin, kenan babu wata mafita a irin wannan yanayin sama da a ce a yi hoto ɗin. Ko mu a lokacin da muka yi gidauniyar mu ta nan Alfurqan, mun yi iya bakin ƙoƙari wajen wato ko mu kiyaye hakan, sai dai hakan bai yiwu ba a wannan lokaci. Saboda idan ba ta wannan hanya ɗin ba, wasu ba za su gamsu ba. Duk da yake na samu ƙalubale da wasu da yawa daga cikin ku a comment ma za ku suna faɗi bai dace a riƙa ɗaukar hotuna ba. Bai dace ba, tunda dai an yi abin nan ne dan Allah Subhanahu wataala, to ba a buƙatar sai an nuna. Na kuma yi bayanin dalilin da ya sa muke nuna ɗin a wannan lokaci. To hakan ce ta sa daga baya muka canza tsari, ko da za mu nuna ɗin sai mu ƙi nuna fuska, ba za mu ɗauki fuskar waɗanda aka raba wannan tallafi ba. To alhamdulillah, zan yi amfani da wannan damar wajen sanar da mu, kamar yadda muka sani, a wannan shine wata na biyu muna raba abinci ga marayu. Kamar da na ambaci cewa mun ware wasu kuɗaɗe, mun sayi wani abinci mun ajiye. Mun yi list ɗin wasu marayu waɗanda muka da wasu masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muka san suna ƙaƙa-nika-yi Muka zaɓo su, muka tace su, muka ce za mu ba su abinci tsawon wasu 'yan watanni. To wannan shine wata na biyu da fara raba musu wannan abinci. Sai dai ba mu kawo muku bidiyon ba, mu ɗauki wani bidiyo a nuna sanda ake ba su abincin ba, saboda gudun irin wannan matsala ɗin wacce ta biyo baya a nan gurin. Mun bashi domin mafi yawan waɗanda muka zaɓo muke ba su dama dai su ne waɗanda aka ba tallafi na baya. Wasu ne daga cikinsu aka zaɓo ake ba su, kuma yawancinsu sun yi bidiyo an gabatar, ba a buƙatar sai an maimaita. Allahumma illa idan da buƙatar hakan daga baya, ko da bayan an gama ne, lokaci zai zo za mu ce yanzu mun gama, mun kai wata kaza muna ba su abinci. Misali, ta iya wata 5, ga dukkan alamu za mu kai wata 5 ne muna ba su wannan abinci ɗin. To idan lokaci ya yi, ta iya mu zo da su su yi bayani, su yi godiya ba tare da an ɗauki fuskokinsu ba, cewa an ba su abinci adadi kaza tsawon wata kaza. Bayan haka mun samu kiranye-kiranye daga 'yan uwa, wasu suna ganin me zai hana a ci gaba da wannan gidauniyar ta zama mai zaman kanta. Sannan hatta lokacin da wacce baiwar Allah Fatima ta samu rauni, wacce aka yanke wa kafa, duk da yake ba mu shirya kanta ba, wanda suka tuntuɓe ni akan me zai hana a gidauniya a taimaka mata. Wasu a lokacin da aka shi Shagwani a Sami suka ce me zai hana, duk na ce hakan ba mai yiwuwa ba ne. Abin da ya shafi Shagwani a Sami wannan wanda abin da ya shafi ƙungiya, abin da ya shafi Fatima shi ma abin ne wanda ya shafi manyan ƙungiyoyi. Mu gidauniyar mu gidauniya ce jaririya, kuma mu ba ma yin ta sai buƙata ta taso, ko dai sallah ko azumi ko wata larura mai ƙarfi idan ta taso, muga cewa ya kamata a ɗaga wannan abun, al'umma ta duba ta taimaka, duk za mu iya yin wannan. Sannan a wasu lokutan mukan samu kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe da ya shafi marasa lafiya, duka ina kan ba da haƙuri ne. In ce a yi haƙuri saboda wannan manufar tamu ta cewa gidauniyar mu ba gidauniya ce da kowane lokaci za a yi ta cewa a yi a yi ba. Duk lokacin da aka ji mun yi magana mun ce a tallafa, to wala Allah azumi ne ya zo ko sallah ce ta zo ko wasu marayu aka samu a wani mugun yanayi kuma babu wani abu a hannunmu da mu daga ɓangaren mu za mu iya taimakawa. Domin ko kwanan nan an aiko mana da kati daga a ƙaramar hukumar Azare, jihar Bauchi. Aka turo mana ta WhatsApp, ga wani yana fama da ciwon hanta, amma ba mu ɗaga magana ba saboda da muka ga abin muna da wasu da muke tare da su a nan waɗanda sun shigo cikin wannan gidauniya da su muka gudanar, muka ga cewa za mu iya tallafa wannan, ba abu ne da ya kamata a ce sai an ɗaga ba, ba ma buƙatar sai mun tallata cewa jama'a su taimaka. To a ƙarshe muna ƙara faɗakar da al'umma da ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu Alfurqan Wal Huda TV da Ta'alim Alfurqan TV domin amfanuwa da alkhairan da muke sa rai a masu albarka ne insha Allah ta'ala muke yaɗawa, a kuma kuke bibiya kuke amfana da su. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.